Ne amfanin da muke yi yanzu? Ni abin da yake damuna ma, da a ce an rufe Senate, an ce wai babu yanzu, kaga ba abin da zan faɗa. An san cewa ma babu Senate ne. Me nake wakilta? Waye ne nake wakilta? Me ake yi? Kullum muna zuwa muna magana haka kawai. Ai abin da shi yan majalisa suka faɗa jiya, wato abu ne wanda dama muna gaya musu. Ai ni ma ina faɗa, na yi wannan irin wannan magana, amma ana gani kamar cewa mutane ni ina neman ko dan adawa, zaman dan adawa ne ko me. Ina wakiltan jama'a. Jama'a na suna cikin wahala. Jama'a suna ce ku gaya gwamnati. Muna zuwa muna gaya gwamnati, ba a ganin kamar wani abu ne. To me ne amfanin kana wakiltan wa? Yanzu gashi mun kira minista ta zo fa ta yi bayani. Mun je, sojojin nan suna ce ba a ba su kuɗi, ba a ba su kuɗi. Ku zo ki yi bayani me yake faruwa, me ne yake. Shi shugaban kasa ya ce a yi je a yi ko meye da za a iya yi don a kawo ƙarshen wannan abu. Ma'ana ya ba su blank check. Su kuma kawai suna zaune don su abun bai shafe su ba da iyalinsu ba. Yawanci daga cikin su iyalinsu kafansu ɗaya ma yana nan Najeriya, kafansu ɗaya yana wani ƙasan daban. Ni ban da inda zan tafi ban da Najeriya wallahi. A yanzu da nake magana manan ban da visan ko ina, in ba jiya ne aka ce an kawo mun visan umra wannan ba, kuma in zo in na gama umran ya expire ne. Ban da visan ko ina, ban da gida ko ina, ban da a Najeriya. Ire-iren mu suna nan da yawa da talakawa, ina za mu je? Amma su da yawa daga cikinsu suna da passport guda biyu, ɗaya na kasan waje wanda kasan da suke so. Ka je ka bincika dukkansu haka suke. Shi yasa ba su damu ba. Kuma shi yasa muke cewa president ya dubi irin wayannan mutane da ya tattara a jikinsu, ya kau da su, ya kawo yan kasa masu kishi su yi aiki da shi. Shi ya zauna a can baya ji,